Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ruwansa da sanayyarka, ba ruwansa da ya kuke, shi dai kai daidai shine sanayyarka da shi. Shi dai kai daidai shine mutuncinka da shi. Shi dai kai daidai shine wayewarsa da kai. To sai da haka zai zama ƙalubale ga waɗanda za su dafa masa a ga cewar an dawo da Najeriya ta zama sabuwar Najeriya. Wannan ni shine abin da zan iya.
Shine albashirinku ga 'yan Najeriya.
Wannan shine abin da zan ce wa 'yan Najeriya wannan.
Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
To masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku kai tsaye daga tashar talabijin ta Kwankwasiya Awareness Network, wacce aka fi sani da KAN Najeriya. Kuma a yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin 'yan takarkaru na wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari. Kamar yadda aka saba, wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network KAN ƙungiya ce da take rajin wayar da kan al'ummar Najeriya don su san ko su san wasu daga cikin ingantattu da kuma manufofi na ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma take tattaunawa da wasu daga cikin 'yan takarkaru na matakai daban-daban. To a wannan rana ma muna tare da ɗaya daga cikin 'yan takarkaru, wanda kuma za mu ji daga gare shi batutuwa daban-daban da suka shafi wannan jam'iyya mai albarka da kuma siyasa da kuma nagarta da inganci na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da shi kansa ɗan takarar da muke tattaunawa da shi a manufofinsa da za mu ji da kuma tanadi da yawa al'ummar da muke sa ran insha Allahu nan da 'yan watanni zai zama suna ƙarƙashin jagoranci da mulkin da zai musu na wakilci. Kafin mu shiga kai tsaye cikin tattaunawar tamu, za mu karɓi wannan saƙo, alabashi kuma sai mu dawo mu ɗora.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana.
Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku.
Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewanmu da hangen nesa, domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta.
Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya.
Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba, ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji.
Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana.
Wannan saƙo ne daga katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network KAN ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin shugabancin
Comrade Awal Muhammad.
Aƙidar Kwankwasiya amana babu ƙarya.
To madalla, barkamu da dawowa. Kamar yadda aka ji kai tsaye, masu kallon mu da sauraro, kuna tare da gidan talabijin na Kwankwasiya Awareness Network a Kan TV, kuma kai tsaye za mu shiga tattaunawar tamu. Honorable, barkanka da kasancewa da wannan tasha ta talabijin da ke wayar da kan jama'a akan al'amuran da suka shafi Kwankwasiya da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Yawwa, barka ka dai.
To da farko za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To, masha Allah. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama domin mu zo mu tattauna, mu gabatar da aƙidoji ko kuma manufofi na Kwankwasiya. Da farko ka tambaye ni tarihi na, to sai dai a ɗan taƙaita shi kaɗan. Kamar yadda aka sani dai, sunana ne Rabiu, ana cewa Rabiu Yusuf Takai. Kuma ni lauya ne, dalilin da ya sa suke cewa Barista Rabiu Yusuf kenan. Yanzu ina da kusan shekara 20 a matsayina na lauya. Na yi karatu na firamare da sakandare har na gangara da shiga jami'a a shekara ta 1996 zuwa da 97, wanda na samu kaina a tsangayar karatun aikin lauya a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Bayan na gama, na tafi makarantar horon aikin lauyoyi da take Enugu. Daga nan kuma aka shiga rayuwa ta aiki. Rayuwa ta aiki tana da tsayi ƙwarai da gaske. Aiki na fara na gwamnati a jihar Kano, a ma'aikatan shari'a ta jihar Kano, inda ake cewa Ministry of Justice. A nan na yi aiki har tafiya ta yi nisa, har na kai matsayin darakta na Citizens Rights a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Kano State Public Complaint and Anti-Corruption Commission.
Masha Allah.
So bayan nan kuma, ina ɗan taƙaita maka ne.
Dama sai saboda lokaci.
So bayan nan kuma, mai girma ministan shari'a na yanzu na Najeriya, Malam Abubakar Malami SAN, ya ɗauke ni a matsayin mai taimaka masa na musamman akan abin da ya shafi wato kadarorin gwamnati wanda yake hannun mutane da suka yi ta'annati da su. Bayan muna wannan aiki da shi, daga baya kuma shugaban ƙasa mai ci na yanzu, Muhammadu Buhari GCFR, ya ga cancantar ya naɗa ni a matsayin mataimakinsa na musamman akan abin da ya shafi harkoki na tuhume-tuhume, na gabatar da tuhume-tuhume, ma'ana public prosecution coordination kenan. Wanda ina wannan matsayi na mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, harkar siyasa ta zo, wanda kuma wanda kowa ya sani a tanade-tanaden da ake na siyasa shine sai ka ajiye muƙamin ka sannan ka tafi neman abin da aka je nema. Wanda wannan ta sa na auna, kuma dai har ta kai gaɓar da na ajiye wannan muƙami na, na yi resigning a karan kaina, na shigo kuma harkar fafutuka ta siyasa. Wanda kuma da ƙarshe har Allah ya sa aka samu wannan takara a ƙarƙashin jam'iyya ta mutum mai kayan daɗi NNPP, ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya, His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To wannan dai shine ɗan takaitaccen tarihin da zan iya gabatarwa yanzu ɗan kaɗan.
To masha Allah.
An faɗaɗa shi ba.
Eh, ya sha ai saƙon da ake so ya isa. To tun da ka ambaci Madugu, mai girma barista, wato Rabiu Yusuf, ɗan takarar majalisar tarayya da muke sa ran zai wakilci Takai da Sumaila a shekarar 2023. Maganar Madugu ake idan an ambaci Kwankwasiyya. 'Yan Najeriya za su so su ji waɗanne irin ayyukan alheri da kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwatar kafin wannan mataki a matsayinsa na wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisa, wato ɗan majalisa kenan ya zama mataimakin shugaba, ya kuma zo ya yi gwamnan Kano har karo biyu, ya tafi ya je ministan tsaro, ya dawo ya tafi Darfur, ya kuma zo ya yi sanata. Yanzu kuma muke sa ran zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Waɗanda ba su san Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, kuma za su kalle mu kai tsaye a duniya da inda suke a wannan tasha, za su so su ji daga gare ka waɗanne irin ayyuka ko abubuwan alheri Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwatar da za su sa rai idan ya zama wannan abu zai ci gaba.
To, alhamdulillah, da tambayar tana da faɗi ƙwarai da gaske. Tambayar tana da faɗi ƙwarai da gaske.
Mu je, mu je, mu je.
Ok, tambayar tana da faɗi ƙwarai da gaske. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya fahimtar da na yi masa da a nesa nesa nake ganin sa gaskiya. Tunda kowace gaba ta ɗan adam kana kallon abin da mutum yake yi, kana kallon yadda yake gabatar da rayuwarsa, kana ganin yadda yake tunkarar al'amura na mutane. Amma duk waɗannan abubuwan da ake yi, na san su, na gan su, kuma na san tasirinsu. Illa iyaka dai, Allah bai sa na matso jikin shi jagora ba sai a wannan lokaci. Wanda matsowa ta kusa da shi sai na ƙara fahimtarsa fiye da yadda ma nake tunaninsa a baya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in dai za ka auna mu'amalarsa, za ka auna shugabancinsa, Da kuma rayuwarsa ta siyasa da ta aiki, to za ka fara bayani daidai lokacin da ya shigo limelight, ma'ana ya shigo cikin jama'a aka fara saninsa sosai da sosai, musamman lokacin da ya zama gwamnan Kano a karo na farko, shekara ta 1999 zuwa shekara 2003. A wannan lokacin muna cikin struggle na makaranta, amma dai mun san irin shugabancin da yake da kuma yadda yake gudanar da al'amuransa. Bayan tafiyarsa, baka za ka gane tasirinsa bayan tafiyarsa. Daga nan kuma da lokacin da ya dawo a karo na biyu, wanda a lokacin mun zama mutane cikakku, mun zama stakeholders, kuma muna ganin abin da ake shawartawa. Wani abu ma da mu ake shawarta shi ne shekara ta 2011 zuwa ta 2015. Gaskiyar magana, wato in ka duba al'amarin ƙasar nan, ka ga halin da ake ciki da yadda ake tafiya, to za ka fahimci bijirowar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda yake neman shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya wani gata ne, ko kuma wani jirgin ceto ne, ko kuma za mu iya cewa al'amari ne da alheri da ya tunkaro al'umma gabaki ɗaya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mun ga yadda ya yi a jihar Kano da kuma yadda ya tafiyar da ma'aikatar tsaro ta Najeriya, wanda in kai ma'auni yadda yake taimakon talaka, yadda yake ɗauko mutum wanda bai zama wani ba ya zama wani, yadda ya zamanto ba shi da baƙin ciki da damuwa akan wani ya zama wani. A cikin ɗariƙar Kwankwasiyya ne za ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso fata yake mai gadi ko kuma boyi-boyi ya zamanto yau shi ne ke juya al'amura a cikin al'amuran mutane. Wanda ga ba duk shugaba ba ne, ba duk shugaba ba ne yake da irin wannan takiri, ba duk shugaba ba ne yake da wannan tunani, ba duk shugaba ba ne yake da wannan nazari. To ni a fahimta ta, a daidai zaman da na yi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to al'ummar Najeriya sun yi gamo da katar. Domin gaskiyar magana, in ka duba wannan ƙasar tamu, an samu kai a cikin wani yanayi na tashin hankali, a cikin wani yanayi na damuwa, a cikin wani yanayi na tsoro, a cikin wani yanayi na firgici, a cikin yanayin da mutane zamanto ma abin da za su ci ko abin da za su sha yana nema ya gagare su, ko kuma ya gagari mafi rinjayen al'umma. Za ka ga harkoki na lafiya ko kuma harkokin kula da lafiya duk sun yi baya, wanda ta kai gaɓar da ko shugaba ko ciwon kai yake ji, sai dai ya shura takalminsa ya tafi ƙasashen da yake ganin komai nasu ya zama daidai domin a je a duba lafiyarsa. Sannan in ka ƙara aunowa infrastructural development, ma'ana abubuwa na ci gaban ƙasa, ko kuma abubuwa da za su wazantu, rayuwa ta yi daidai, rayuwa ta yi kyau, to za ka ga cewa a ƙasar Najeriya sai dai mu ce la haula wala quwwata. Amma bisa jajircewa, bisa tsari, bisa yanayi da hange irin na madugunmu His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ni na tabbatar mutum ne da yake da amana, mutum ne da yake da jajircewa, mutum ne da yake da tsaye da ƙafafuwansa akan abin da ya shafi al'umma, wanda in har mutanen Najeriya suka sami yadda da aminci, suka ara mana ƙuri'unsu, aka zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to duk wannan shaƙiyance-shaƙiyancen da ake yi a ƙasar nan, da duk wannan hali da aka samu kai a ƙasar nan, muna da yaƙinin za su tafi. Domin an gwada shi a baya an gani, kuma an gwada shugabannin da suka zo bayansa an gani. Yanzu mafi yawanci shugabanci a Najeriya ya zama kamar shugabanci ne na 'yan jari hujja, shugabanci ne wanda suka yi mai da shi daga su sai 'ya'yansu.
Shugabanci ne, ba abin da ka sa a gaba sai dai su yi mata yi mana divide and rule. To wannan al'amuran baya cikin ɗabi'a ko halayya ta shi mai girma Madugun Kwankwasiyya. Mutum ne da yake a tsaye gam da ƙafafuwansa. Kuma wato ni wani abu da yake ƙara bani sha'awa da na matso kusa da jagora, wallahi Allah, daidai gwargwado na ƙara fahimtarsa fiye da yadda nake kallon sa a baya. All along ba mu haɗa tafiya da shi jagora. To amma haɗa tafiyan da muka yi, na ga irin jajircewarsa da kuma tsayawarsa akan al'amarin da ya yarda shi ne gaskiya. Kuma shi jagora duk inda yake baya yadda a haɗa baki da shi a abin rashin gaskiya. Duk inda yake kaifi ɗaya ne, inda ya fahimci al'amari shine gaskiya, to sai dai ka yi haƙuri akan wannan gwadaben ya zauna. To wannan ni ina ganin mutanen jihar Kano, in muka yi duba da irin wani abubuwa da mutanen ƙasar nan gabaki ɗaya suka kalli haska fitilar, suka kallo jihar Kano, yadda injiniya ya ɗauko 'ya'yan talakawa, 'yan uwanmu, aka zo aka mai da su mutane, suka zama wasu abubuwa a cikin rayuwa. Mutum ya zama mutum, ya zama ya kimtsu, shi ma har wasu mutane za su zo su jingina da shi. Kuma duk wannan abubuwan ya faru ne a bisa initiative ko kuma yadda shi jagora ya zama very creative akan al'amura na yadda za a kawo ci gaba a cikin al'umma. Mun ga yadda mutane suka zo ba tare da sani da sanayya ba, ba tare da bin sawu ba, ba tare da kamun kafa ba, ba tare da ba da togaciya ko toshin baki ba. Mutum yana ba wane ba, an ɗauko shi ya zama wane. Mutum yana ba wane ba, an ɗauko an tallafa masa ya yi karatun da har zai zama wani abu. Jama'a su ma su kalle su ce san barka, wane ya zama mutum. Har a zo a yi sha'awarsa, a zo a jingina da shi, shi ma ya taimaka wasu. Da kuma yanda ya gudanar da abubuwa na ci gaba a cikin ƙwaryar Kano. Domin duk wanda zai faɗi gaskiya ko kuma wanda zai nazarin jihar Kano, wanda daga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga nan ya faru, zai yi masa adalci, shine ya zama modern face na jihar Kano. Duk wani shugabanci da za a Kano sai dai su kwaikwaya.
Na ƙawatawa da kuma
Da ƙawatawa ko su kwaikwayi yanayin fuska.
da canja Kano.
Ya zama Kano ta samu wani better outlook. To sai dai ka ɗora, domin shi ya sa ɗan ba kuma shi ya kawo wannan tsari.
Ya canza yadda za a kalle ta a idon duniya.
Yawwa, sannan kuma sai ya zamanto mulkin da ya yi ya riga ya sa benchmark na mulki a jihar Kano.
Ya ɗora ɗan ba.
Dole in dai ka zo ka jihar Kano za ka yi mulki, to in dai kana so ka zauna lafiya, in dai kana so jama'a su fahimci kayi abu, to sai ka ja wandonka ka kwatanta irin yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a jihar Kano. Amma duk wani abu below that, to gaskiyar magana mu jihar Kano dama a waye muke da siyasa. An san meye kai, me ba kai ba, mutane za su yi watsi da kai. So saboda haka ni a wannan gaba ina haska mutanen Najeriya, ina ƙara jawo hankalinsu cewar Injiniya His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban Najeriya, to gaskiya mun yi gamo da katar. Mun samu dacewa, mun samu hasken shugaba, mun samu kuma wanda ya damu da rayuwar talakawa, mun samu kuma wanda zai mai da 'ya'yan talakawa mutane, mun samu kuma wanda zai tausaya mutane akan a koma komai a sashi a bigiran daidai. Wanda kuma zai tsaya kayin da fata ya ga cewar ba a samu kamar compromise ko kuma wani abu makamancin haka daga ma'aikata da 'yan siyasa ba, cewa kowa ya zauna ya yi abin da ya kamata. Domin shi His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ruwansa da sanayyarka, ba ruwansa da ya kuke, shi dai kai daidai shine sanayyarka da shi. Shi dai kai daidai shine mutuncinka da shi. Shi dai kai daidai shine wayewarsa da kai. To saboda haka zai zama ƙalubale ga waɗanda za su dafa masa a ga cewar an dawo da Najeriya ta zama sabuwar Najeriya. Wannan ni shine abin da zan iya Wannan shine abin da zan ce ga 'yan Najeriya wannan gaba.
Shine albishirinku ga 'yan Najeriya. To, barista, mu dawo Takai da Sumaila, wanda muke sa ran nan za ka yi wakilci. Kuma Kwankwasiyya Awareness Network, ɗaya daga cikin manufofinta shine a gaya wa al'umma a kuma wayar musu da kai ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki ga wannan da muke yi yanzu, wanda muke tattaunawa da kai, kuma duniya za ta kalle mu, za ta kuma ji. Za mu so mu ji a matsayinka na ƙwararren lauya, kuma majalisar tarayya dokoki ake, ga kuma Takai da Sumaila sun saka a gaba. Wani irin albishir za a gaya wa 'yan Takai da Sumaila idan suka yi cincirindo suka zaɓe ka?
Me za su sa rai daga gare ka na ayyukan alheri?
Alhamdulillah. Kamar yadda ka faɗa, ni ne ke takarar majalisar tarayya a jam'iyyar mutum mai kayan daɗi NNPP a mazaɓar Sumaila da Takai. Kuma kamar yadda ka tambaye ni, albishir ko kuma manufa ko kuma ya za a cimma nasara akan wannan ko kuma tanadi. Wato ba za ka fahimci tanadin da za ka wa mutane ba har sai ka fahimci ya suke rayuwa, har sai ka fahimci meye matsalolinsu, har sai ka fahimci wani irin yanayi suke ciki. Mu ƙasar Sumaila da Takai, Allah ya wadata mu da faɗin ƙasa. Allah ya wadata mu da gurin noma. Allah ya wadata mu da al'umma. Mafi yawancin suna cikin lunguna. Ni a iya zirga-zirga da mu'amala ta da na yi a irin waɗannan guri, wato ƙalubale na farko da yake damun yankin Sumaila da Takai, na farko suna da matsaloli na hanyoyi. Yanda za ka shiga ka fita, ka ɗauko mutum ko ka ɗauko amfanin gona ko ka yi wata mu'amala ta lalura ta rayuwa. To gaskiyar magana muna da damuwa ƙwarai da gaske a yankunan Sumaila da Takai. So ni a daidai gwargwado, in har Allah ya bani dama, ni na riga na ƙudure wa zuciyata, na riga na sa a raina zan tsaya tsayin daka in ga cewar a cikin ƙunshe-ƙunshe da za a yi na abubuwa na ci gaba wanda haƙƙi na ɗan majalisa a bisa jagorancin da kasafi na ƙasa, ayyuka da ya kamata ya kawo yankunansu. Gaskiyar magana zan mai da hankali a wajen fitar da hanyoyi a lungunan mu, shine gaskiyar magana. Sannan abu na biyu, mutanenmu ana cikin yanayi na baƙin talauci, yanayi na rayuwa mai tsanani. Wasu abubuwan ka ga yadda mutane suke rayuwa sai kaga kamar za ka yi kuka, wani abu ma sai dai ka yi kuka a cikin zuciyarka in ba ka iya misali ba. To za mu yi tsare-tsare yadda za mu ga mun fitar da kamar social intervention, yadda za ka ringa tattaɓa mutane ana tallafawa rayuwarsu, musamman wajen tanadi abin da ya shafi harkokinsu na yau da kullum, musamman tanadi akan inganta musu rayuwarsu, musamman tanadi akan inganta musu sana'o'insu, musamman tanadi na yadda za a yi waɗanda ba su da sana'o'in ma a sama musu, musamman kuma tanadi akan mata na aure da suke cikin gidaje, a yi designing wani project wanda zai iya intervening su ma a samu daidai gwargwado. Ba za ka iya yi wa kowa ba, to be sincere. To amma dai ya zamanto ka yi recording success aƙalla ba a ƙasar ba kaso 70% na abin da kai targeting za ka yi. Wannan shine fata na, kaga cewa ka shiga cikin jama'a ka tallafa ma rayuwarsu. Sannan muna da kuma matasa, Allah ya taimake mu yanzu a lungunan mu na Takai da Sumaila, ba kamar shekarun baya can ba. Yanzu mutane matasa sun dage, sun yunƙuro, suna ta al'amura na yanda za su yi su karatu, su ga yanda za su ma su fahimci rayuwa, su ga yanda za su tallafa kansu a rayuwa. Dole za mu yi admitting cewar aiki ya yi ƙaranci a Najeriya. Ba kuma wani abu ne ya sa ya yi ƙaranci ba, saboda na farko policy ɗin babu shi ingantacce da za a samar da aikin. Sannan kuma muna da daidai gwargwado, Allah ya yalwata mu, ya ba mu arzikin al'umma. So za ka ga available vacancies ɗin da suke a cikin gwamnatoci ko da kamfanonuwa, za ka ga wanda suke neman su abin ya haura wannan vacancy ɗin. To dole sai ka yi zauna ka yi lissafi na ƙwarai na yadda za ka yi designing wani project a natse wanda kake ganin zai cushioning, ma'ana zai rage raɗaɗi ko damuwa mutane da suka gama karatu su samu, ko mutum bai samu white collar job ba, aikin gwamnati, ya zamanto yana da wata sana'a.
Aikin gwamnati. Yana dogara da kansa.
Zai dogara da kansa. A ga an yi designing sabgogi ko kuma yanayi da zai zo a inganta sana'o'inmu na hannu na zamani ma, a kawo su wanda ake da su na zamani, mutanenmu a bazamu a zo a nemi arziki a doron ƙasa. Kuma lillahi wa rasuli, ni my perception shine za ga mafi yawanci shi arziki mutane inda sun gane, wallahi baya cikin gwamnati. Sai dai in sata za ka yi, ko babakere za ka yi, ko almundahana, ko ha'inci. Amma sana'o'i na hannu
Da kasuwanci da kuma sana'o'i na zamani za su baka kuɗin da kai baka ma tunanin za ka same su a duniya ba. So irin waɗannan muke so mu ga mun faɗaɗa su, yadda za a sa mutane musamman masu jini a jika za su shigo irin waɗannan sabga. Sannan kuma in ka koma a ɓangaren yin dokoki na majalisa, ni a matsayin lauya kusan shekara ta 20 ina aikin lauya, kuma daidai gwargwado, ba tare da mutum ya zama mai alfahari ko na al'amari ba, daidai gwargwado ka yi nisa kuma ka kai wani ƙurewa a wasu matakan kwana daban. Akwai ƙwarewa ko kuma akwai fahimta na wasu al'amuran yadda abubuwa suke. So za mu zauna mu ga yaya za mu gudanar da dokoki na ingantattu wanda su mutu directly sun taɓa ɗan adam kai tsaye. Sannan za mu duba kuma dokokin da suke zaluntar al'umma, wanda suke buƙatar gyara, kwaskwarima, rushewa ko wani abu makamancin haka, mu cewa gudunmawa za mu bayar. Dama shi lauya rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin yanayin doka yake, tabbatar da doka, karanta doka da kuma aiwatar da doka. To kuma sai aka zo kuma sai Allah ya maka baiwa ka samu kanka kuma a gurin yin mai dokan ma kuma. To kaga za ka haɗa wannan additional qualification da kake da su, ka ɗora akan wannan don tafiyar ta yi daidai. Misali, jiya a cikin sabgarmu da zirga-zirgar mu ta campaign da muke jiya, jiya na je ƙasar Sumaila, mun zauna da kwamitin 'yan fansho. 'Yan fanshon nan abubuwan da suka faɗa, abubuwan suna da takaici, suna da damuwa, suna da ciwo, suna da abin kuma sai Allah wadare da ake zaluntar su. To amma duk ba za ka gane me ya kawo wannan zalunci ba. A matsayina na lauya, ni daidai gwargwado ina da masaniya akan me ya faru. Na gaya musu, ban taɓa kowa alƙawari a majalisa ba. A wannan yawon da nake na kamfen ba na yi wa mutane alƙawari. Ina dai gaya mutane cewa su ɗauki amana su ba mu, kuma za mu yi ƙoƙari cewa mun riƙe amanar su. Amma 'yan fanshin nan, yadda muka tattauna, sun ce to ku ne mutane na farko da mu alƙawari, kuma ba na tunanin akwai wanda zan ƙara alƙawari bayan ku. Ita harkar pension na fahimce ta kamar yadda muka tattauna da su jiya, gwamatsalar ko kuma rashin daidan ya bayu ne da aka kafa wata doka ta Pension Act shekara ta 2004, wanda aka ɗauke management na pension aka ba da su ga kamfanonuwa su za su Masu gudanar da pension.
masu gudanarwa.
To su waɗannan mutane tun da aka ce an ba kamfani, to ai magana ta gaskiya, ka san akwai son zuciya da shigo ciki. Shi kamfani dama ai duk inda kowa ya san kamfani, kamfani riba yake nema. Harkar riba ce dama ita kamfani. To ko in an ce za a ɗauki benefit ɗin mutum a baka, kai manajan ɗinta wai don ka samu riba, shi ma ya samu riba. To ai kuwa an san akwai rudu-rudu a ciki, akwai son zuciya a ciki, kuma dole an san za a samu sama da faɗi. Ya ilahi, ya za a ce su manaja su za su yi maka manajan pension ka, su za su yi decide me kake buƙata ka kashe, su za su yi decide nawa ya kamata a baka, su za su yi decide cewa ga lokacin da ya kamata a baka, sannan kuma ga lokacin ma da ya kamata a ce an daina baka. To kaga abubuwa irin waɗanda ka ba da wannan ƙofofin, to an samu shugabanni masu zalunci, masu son zuciya, to ka yi musu ƙofa da za su fake su yi ta yin abin da yake ba daidai ba. Wanda yanzu duk kowa ya riga ya san yadda harkar fansho take ciki. An samu badakala da ba daidai ba, abubuwa sun yawa, sun lalace. Yanzu gratuity a jihar Kano, kamar yadda ke samun labari a jiya, an ce rabon da bayar da gratuity tun 2016. To ya ilahi, ya za ka yi da harkar jama'a? Yan fansho yanzu wanda suke faɗi wannan watan, wani ya tashi ke gaya mun cewa duk wata kusan shekara kusan 2 kenan ko abin da ya kama da haka. Ya ce in wannan watan ya zo an cire kaza ɗin yadda ake cire, to yanzu an cire masa 500,000 kenan, bai san inda ta ba.
Yana lissafa.
Yana lissafa, ya ce na wannan watan da za a yi biya, in an cire kamar yadda aka cire na wancan watan 20,000, to yanzu ya zama 500,000 kenan. To duk me ya kawo wannan masifa? Duk me ya kawo wannan tashin hankali? Saboda haka na yi musu alƙawari cewa to ni zan zauna in musu champion harkar fansho, mu ga ba ma wai iya Sumaila, iya Takai, iya Najeriya gabaki ɗayan ta namu. Tun da dama ta harkar pension harka ce take cikin abin da ake cewa exclusive legislative list, wadda National Assembly kaɗai suke da dama su duba, su kawo gyara ko su kawo kuskure ba tare da ce to ni zan yi champion wannan al'amarin. To kaga hikimar an shine in ba dan kasantuwa ta lauya ba, ba lalle ba ne In iya sani.
ka iya sani.
To saboda haka is an added advantage ina lauya kuma Ka ɗan majalisa.
ka tafi majalisa.
To kaga an samu advantage guda biyu, kuma mutanen Takai da Sumaila za su samu wakili nagari, za su samu sun wakili wanda ba ma iya zuwa kita ba, zai wakilci Najeriya gabaki ɗaya. Za mu ga cewar muryar mu ta yi amo, an kare hakkin Takai da Sumaila, an kawo Takai da Sumaila ayyuka na alkhairi. Kuma by extension an kawo Kano, by extension an kawo Northern Nigeria, sannan by general extension kuma an kawo Nigeria as a whole.
Masha Allah.
Wannan shine fata na.
To, kafin mu karkare, barista, za mu so wannan ƙungiya da ta zo ko kuma wannan talabijin da ke ƙarƙashin Kwankwasiyya Awareness Network kan ka dai gani kuma ka ji kuma ga ma a gabanka. Ayyukan ta wayar da kan jama'a, wace irin ko kuma wane irin ƙarfin gwiwa za ka ƙara da kuma shawarwari za ka bayar da irin ayyukan nan da ake yi, abin da ya kama ga voter education da kuma jadawali na harkar yadda za a tafiyar da campaign da kuma tattaunawa don duniya ta gani ta kuma ji manufofi? Ban sani ba, me za ka ce daga abin da ka gani?
To, babu abin da zan ce Kwankwasiyya Awareness Network kan, illa iyaka abu na farko sai zan ce Allah ya saka mu da alkhairi. Kuma kun ɗau hidima babba, kun ɗau hidima mai faɗi, kuma lillahi wa rasulihi hakan da kuke yi zai taimaka yanzu musamman a wannan modern age da muka samu kanmu a ciki. A yaɗa, a watsa al'amarin ya zamanto ko ina ya ji. Wannan ina ƙarfafa muku gwiwa ku ci gaba da yi kai da fata. Kuma dama ita harkar Kwankwasiyya harka ce ta sadaukarwa, harka ce ta jajircewa, harka ce ta a ga cewa an yi abin da yake a daidai. Duk harkar da muke a cikin Kwankwasiyya muka tare muke yin ta. Ni abin da na ɗauka, wallahi jihadi muke yi. Domin lalacewar ƙasar nan ta kai illa iyakar wanda wani ba zai sani ba har sai ka samu kanka a cikin center stage. Kawai wannan feri-feri muke gani na gefe-gefe. Wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Amma har Allah ya baka dama ka je kai inda kwandon yake ko kuma inda kwanon ake sa hannu ake fitarwa, to a nan za ka gane cewar ai talakan ƙasar nan ya shiga uku. Saboda haka wannan da mu da ku duka mu ɗauka mun ɗauki ƙa'idar shari'a, mun ɗauki wannan jadawali na Kwankwasiyya, muna so mu tallafa Madugu a kan cewar a ceto Najeriya. Mu ceto kanmu, mu ceto 'ya'yanmu, mu ceto al'ummarmu, mu ceto ƙasasuwanmu, garuruwanmu gabaki ɗaya daga hannun 'yan babakere, 'yan handama, 'yan Allah wadai, wanda ba su da mutunci, ba su san mutuncin mutane ba, ba su kuma san me ya kamaci mutane ba. Kawai sai dai mu ce musu Allah ya mai dai musu irin abin da ake cewa tofin alatsi ne. Because za ka ga mafi yawancinsu mutane girma ya kama, shekaru ya tafi, komai ya ƙare, wataƙila ɗanɗanon abinci ma ba jinsa kake sosai ba. Likita ya ce kar kai kaza, kar kai kaza, kaza, amma ba abin da ka sa a gaba sai dai ko in ₦10 ce ta wuce tunani kake ya za ka yayi ₦7 ta zama taka. To kaga irin wannan tsarin dole sai an haɗu da irin wannan tsari na Kwankwasiyya a ga cewa an kawo revolution a wannan ƙasa ta mu, komai ya dawo kan tafarki daidai domin gobe mu ta yi kyau.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske, Barista Rabiu Yusuf, ɗan takarar majalisar tarayya da muke sa ran insha Allah zai wakilci Takai da Sumaila a shekarar 2023.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiyya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.